Sunana Muhammad Fatihu Muhammad Jega.
Okay. So ban san wani matsayi kake da shi a wannan makaranta ba.
To, ni ne jagora kuma shugaba ga wannan makaranta, Fathur Rahman Lidirasat Al-Qur'an Al-Karim.
Gashi an yi walima an kare, wani irin sako kake da shi ga al'umma da ma mutanen da suka zo wannan wuri?
To, illa dai ba wani sako na ba, illa ina ma kowa fatan alkhairi, wanda ya zo ya karɓa gayyatar mu, da wanda wani gayyato, da wanda ma ba mu gayyace shi ba ya zo. To, kowanne su ina musu fatan alkhairi da fatar kowa ya koma gidansa lafiya.
Gashi mutane sun zo lungu da sako domin taya amsa gayyatar ku, kuma sun ba da gudunmuwa. Shin wani kira za ka yi ga masu kuɗi da 'yan kasuwa da su taimaka wa harkar addini?
To, asali dai kowa ya san ba a banza Allah ya halicce mu ba, ya ba mu abinci, ya ba mu ruwan sha, kuma ya sa mala'iku suna gadin mu, kuma idan lokacin mutuwar mu ya, Allah ya turo su su kashe mu. Kowa ya san mun zo ne domin ibada. Saboda haka ita wannan ibada dole ba a koyonta ko ina sai a makaranta. Kuma ita wannan makaranta ba ta yiwuwa sai da kuɗi. Babu shakka su malamai su tsaya su mai da hankali su karantar da al'umma bisa ga tarbiyyar Musulunci. Su kuma waɗanda Allah ya hore ma dukiya, to wajibin su ne su ma su cire su bayar, domin duk inda Allah ya faɗi a tsaye da sallah cikin Alƙur'ani mai girma, to sai kaga ya ce kuma a yi sadaka, a yi kyauta, a taimaka ma addininsa.
So ita wannan makarantar, shi iya ɗalibai yara ake karanta kuma da matan aure?
Eh, to wannan makarantar har da matan aure ana karantarwa, da kuma maza waɗanda suke adult, da kuma ƙananan yara duka dai.
Wani kira za ka yi ga matasa da su mai da hankali kan karatu, especially samari, duba da makarantar gashi duka most of the mata ne wanda suka sauke Kur'ani, in ka duba maza ne kaɗan?
Eh, to wallahi su maza ba, to abin yana damun mu ƙwarai da gaske. Da kaga yaro ya fara karatu, ya gama sakandare, ya ta jami'a, sai kaga kuma ya bar zuwa makaranta. Alhali shi karatu na addini ana koyonsa ne tun daga cikin zanin goyo har zuwa mutuwa. Daga lokacin da ka ce kai yanzu ka bar zuwa makaranta, to daga lokacin ka zama jahili, domin duk sanda ka je makaranta sai an karar da kai. Sannan duk ilimin ka, in dai baka zuwa kana maimaita karatu, kana muraja'a, kana revision, kuma ana ƙara ka, to za a wayi gari kuma ilimin ka za ka ga yayi rauni, kwakwalwarka ma za ta yi rauni. Saboda haka su samari, maimakon su je suna kwallace kwallace, suna zaman banza, suna zaman hira, ya kamata su dawo su karanta addini. Yanzu ma da 'yan siyasa suka kwashe kuɗi, suka mai da kuɗi gaba ɗaya hannunsu, to kai saurayi ka ki tsayawa ka yi karatu, ka yi addini, to kaga za ka yi batan batatantan. Kai baka ga duniya dai baka same ta ba, 'yan siyasa sun kwashe kuɗi, sun ra'ayi kansu da kuma al'ummarsu. To kuma baka tsaya ka bauta ma Allah ba 100% ko kuma 70%, ballantana Allah ya kai ka aljanna. Saboda haka ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu tsaya mu lura, ga duniya ba komai bace ba, huduthun fana'un, fararra ce kuma ƙararra ce. Da fatar samari suna saurari na, sun ji abin da nake faɗa.
So ita wannan makarantar, shin akallan ɗalibanta sun kai nawa?
Akalla ɗalibanmu sun kai 800 da wani abu.
A wannan makarantar?
A wannan makarantar.
Na'am, so idan gwamnati na tun da shigo cikin wannan makarantar tallafa, wani irin gudunmawa kuke buƙata ta?
Babbar gudunmuwar da muke buƙata gwamnati ta yi muna shine ta ƙara muna upstairs, ko kuma ta sai muna fili nan kusa ga gare mu. Akwai wani incomplete house. To muna da buƙatar in har gwamnati za ta taimaka, to ta sai muna wannan gidan. In ya mata nauyi, ta zo kuma ta taimaka muna domin yadda za mu faɗaɗa makarantar, mu yi upstairs, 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 har zuwa lokacin da za mu sa ran mun kai matuƙar da ɗalibanmu sun samu natsuwar da za su yi karatu. Domin in ka lura, kai ma ka gani, azuzuwa ne guda uku, sai ɗan masallaci wanda muke sallah a cikinsa, masallacin da mu da mutanen anguwa. To kaga harkar yara da mutanen anguwa, kaga akwai damuwa. Don haka ina kira da babban murya ga gwamnatin jihar Kebbi, ina kira ga babban murya zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai tausayi ne ga al'umma. Ina kira ne da ya ƙoƙari ya zo ya taimaka muna, ya gina muna wannan makaranta.
Wannan shine, insha Allah.
So ita wannan makarantar, shin ɗaliban an fara da kamar biyar ne ko shida ne ko koya?
Eh, duka duka ɗaliban da muka fara karatu da su ba su wuce kwara shida ba. Kwara shida. To yanzu kaga a kwana a tashi, a kwana a tashi, mutane suna fahimtar yadda muke kula da yaransu. To shi yasa zaka ga kowa yana shauƙin ya kawo muna yaransa domin su samu ilimi na addini. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki na ba gare mu. Al'umma suka fahimci cewa mun san abin da muke yi, muna karantar da yara kuma ana fahimta, alhamdulillah.
Sosai saƙon godiya da mutane da suka zo lungu da sako.
Kai, gaskiya kan godiya, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga yadda mutane suka nuna muna kulawa, suka zo kwansu da kwarkwatarsu. In ka lura ma, wannan anguwar ma ta cika makil, babu wurin wucewa, duk da filin anguwar ba matsatsa ba ce ba, amma duk wanda ya gito sai ya ce, "Wai me ke faruwa?" Sai a ce mai, "Ai walima ce aka yi ta sauka Alkur'ani mai girma." Muna godiya da dukkanin wanda ya halarci wannan taro namu. Allah ya sa kamar yadda ya zo lafiya, muna fatar ya koma gida lafiya.
So za ka iya bayyana mana irin farin cikin da kake ji kasancewa ka wannan?
A gaskiya ba ƙaramin farin ciki nake ji ba. Farin cikin da nake ji bai misaltuwa, eh, bai misaltuwa. Al'ummar musulmi kayi kira kuma sun amsa kiranka, to babu shakka, alhamdulillahi, muna farin ciki.
So ga Saminaka TV ta kawo ziyara a wannan makaranta, wani fata kake da ita zuwa gare?
To wannan Saminaka TV muna mata fata alheri, kuma muna fatar ta samu ɗaukaka, kuma aikin ta ya dinga kyawu, al'umma kuma su dinga gayyatar ta dukkanin wani al'amari da suka tashi domin su yi covering, su yaɗa ma al'umma. Babu shakka kamar ina ganin ta a Facebook, Saminaka TV ɗin, amma yanzu ga shi har ta ziyarce mu, kuma muna godiya ga Saminaka TV. Allah ya ƙara mata ɗaukaka.